Nan shine ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko mu ce ɗakin Nana Aisha, yadda surar ɗakin take, ba wai yadda aka suranta shi. Muka dubi wannan na farkon nan, zaka duba wannan shine kamar yadda cikin ɗakin Nana Aisha yake. Kaga cikin ɗakin ga ɗan abubuwan su da suke sawa nan na gado da sauran abubuwa haka. Sannan nan kuma kaga ga yadda ɗakin nan ya ɗan canza, ga yadda ɗakin yake a nan ma, ga yadda ɗakin yake a nan. To ga kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara jinya, ga inda aka sa masa gado nan a cikin wato ɗakin nan. Kuma lokacin da ya wafati ne sai aka yi masa jana'iza, ga inda aka yi masa wanka, ga kuma inda aka sa masa likafani, ga kuma inda aka yi ramin, ta nan ɓangaren aka yi ramin, ga inda aka saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sura din. Da wannan kuma gashi nan bayan an binne shi, sai zama na Aisha a nan ɓangaren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita kuma a nan take kwanciya. Kaga tana nan, shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan. Da aka binne su guda uku kuma gashi nan zamu ga aka tashi yadda aka binne su. Manzo Allah shine a can gaba, kaga yayi gaba wajen ƙasa ƙasa, kuma wajen ƙirjinsa sai aka binne Sayyidina Abubakar, shi kuma nan ƙasa ƙasa wajen ƙirjinsa sai aka binne Sayyidina Umar. To sai zama daga nan Nana Aisha sai aka raba ɗakin nata ya zama biyu, tunda kaga da mijinta ne kaɗai a ciki. To yanzu da suka zama ga babanta, ga mijinta, ga kuma Sayyidina Umar, to sai aka yi katanga ko aka sa shinge ko aka rufe, aka raba tsakanin wato ɗakin da kuma inda take. Sai zama yanzu nan wajen shigowa ɗin daban, nan kuma ita kuma ɗakinta daban. Ga misalin gadonta nan da 'yan wato yadda katifunta suke a lokacin. Yawwa, nan lokacin da aka yi abin ɗin nan ne ko aka yi gobara ko lokacin Katambayi ne. Lokacin Katambayi ne, shekara ta 881 aka yi gobara, wani shashi na ɗakin ya ƙone. To shine ga yadda kuma da aka gyara shi, yadda aka yi aka gyara gurin, aka kuma toshe ma, aka hana mutane su dinga shiga. Saboda shi yasa kaga nan da muke tsaya muke sallaman nan, ai kaga yana da ɗan nisa tsakaninsa da inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a kwanci. Alhujratu sharifa, ga inda muke tsaya nan ko sai mu sallaman daga inda muke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama ne nan. Nan kuma a lokacin Umar dan Abdul Aziz ne aka yi wa gurin katanga ta kewaye shi mai ƙarfi saboda security, ƙarin security. Nan fa da to kaga yadda ɗakin ya koma nan, sai ya zama an raba nan gurin, an raba ɗakunan, an raba gurin yadda inda kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da kuma inda ɗakin Nana Aisha yake, sai aka bambanta su aka raba. Nan lokacin Sayyidina Umar ne, shi ma an ƙara inganta gurin, an kuma ƙara gini. Nan fa lokacin, shi ma lokacin Sayyidina Uthman ne. Nan kuma nan lokacin da gurin ya fara daddarewa ne har ya kai ga an je mataki na gaba, shine ga inda kuma gurin ya ɗan rufta, ya rufta, shine aka canza ginin ko lokacin Walid bin Abdulmalik ne. Ka gani, shine gurin ya rufta ta ɓangaren gabas ne ko bangon gabas ne. Shine gurin ya ga Umar dan Abdulaziz shi ya fara sa aka fara kuma wannan, aka gyara waɗannan gine-ginen da koma irin wannan na zamani. Sai wancan lokacin ko lokacin Zahir Baibaras, shi kuma ga shi ma yadda mutumin ka ba umda al'umda wanda dari. Lokacin wannan kuma Sultan Muhammad Kalawun ne, lokacin Kalawun ne wannan.
Tana ake tsaya ana gaisuwa.
Nan ake tsaya ake gaisuwa. Ga yadda da za ka tsaya nan sai kai gaisuwa. Na dama katanga hawa biyu ce. Shi ainihin can ɗin an can security, an sa security sosai a gurin. Ga kuma lokacin da aka yi gobarar ne, lokacin shi ma lokacin Katan Bayi ɗin nan ne. Katan Bayi ne a shekara ta 800.
86 shine aka ce wasu sun yi yunƙurin masu zo su shigo ta ƙasa su ɗauke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, shine ta mafarki ana nuna masa cewa ga wasu 'yan ta'adda. Ga lokacin Kalawan kuma shine bayan an sake gina gurin. Ga kuma yadda aka yi abin yanzu. Yanzu ta ga nan gurin. Eh, an mai da shi.
A wannan 1892.
Eh, 1892 aka yi wannan aikin.
Wannan na Ottoman Empire.
Ga lokacin Usman Empire kuma.
253.
Eh, kaga su kuma da suka zo ga yadda suka mai da gurin. Wato dai kowa akwai abin da ya ta yi. Eh, in ka duba kuma duniya tana ci gaba, gine-ginen ma.
Ga rauda.
Ga rauda kuma, eh, Raudatu Sharifa. Allahu akbar. Nan mimbari ne ko?
Eh, ga mimbarin nan.
Eh.
Da mimbari.
Wa baiti raudatu min riyadil janna. Yadda gurin yake. Na ganin nan kuma gaba ɗaya ɗakunan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Nan lokacin suna su biyar ne ko? Nan suna su biyar ne. Nan kuma lokacin da suka kai su tara ne. Ga ɗakunan su nan su tara yadda yake. Allah ƙara mana son Annabi da girmama shi da yi masa biyayya da koyi da shi da kuma son sahabbansa da ahlul bait da koyi da sunnarsa sallallahu alaihi wasallam.